Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce law tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkuluhi la razaqakum kama razaqa at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Annabi ya ce da za ku dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro, da ya azurta ku yadda ya azurta tsuntsu. Da Allah, ina shagon tsuntsu yake jama'a? Ina kasuwar tsuntsu take? Ina gurin saye da sayewar tsuntsu? Ko ba haka ba ne jama'a? Ministirin su, gurin aikin gwamnatin su, ina salar, ina bankunan tsuntsaye jama'a? Ba su da komai, ba komai, ba kowa. Wanda suka riƙe shi ne waye? Allah. Da shi suka dogara. Da haka Annabi ya ce da za ku dogara yadda tsuntsaye suka dogara ga Allah, to da ya azurta ku yadda ya azurta su. Taghdu khimasan, Annabi ya ce tsuntsu zai fita ƙosansa kwankwataran ba komai, wa taruhu bitana, amma za ta dawo a ciki har da ƙotan da za ta ba wa 'ya'yanta. Wallahi in ka dogara ga Allah, kai ma Allah zai maka wannan. Kuma ka lura ka gani, akwai wanda Allah ya azurta su da wannan tawakkalin. Mutum zai fito a gida ya ce to a taya ma addu'a mun fita. Wallahi Alaramma, wani zai fito ko karfan fana ba shi da shi. Kun san me karfan fana? Ba ku san karfan fana ba? Shine irin kure-kure da take cikin aljihu wanda za ka ɗan laluba. Shi ta ne ake kira karfan fana da Hausa jama'a. Ka laluba sai ka ji ba komai, amma akwai wata ɗan ganye-ganye da ɗan wani takarda-takarda wanda za ta ɗan sa ka ɗan ji wani ɗan daɗi, alamun ka taɓa ajiye wani abu a cikin aljihu. Ina fata an fahimci magana. So wannan shine ko karfan fana in ji Bahaushe. To wani zai laluma wannan karfan fanan ma bai ji ta ba. Ya ce to za mu fita, a taya mu addu'a Allah ya ba mu nasara. Kuma sai ka ga ya je kuma ya samu kuma ya kawo kuma an girka kuma na halal. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To wannan wasu Allah ya su da wannan tawakkalin, ba su da shago, ba su da ofis, ba su da rumfar kasuwa, ba su da ministry, ba su da admission, ba su da appointment, ba su da komai. Haka kawai zai kaɗa rigarsa ya ce to mun yi gaban a sama addu'a. Kuma sai ka gan shi da leda ya dawo cike da magi da kaza da kaza, tattasai da attarugu da albasa da waye da gari da shinkafa da masara da menene. Ya ce to Allah ya ba mu ga wannan a girka, bari mu fita kuma mu ga me Allah zai sake yi kafin mu dawo wannan din dai a gyara shi. Ana gyara shi ya dawo kuma ya gyara mar zama, ya yi fuska abin shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma ya fito da tabarma ƙofar gida ya shimfiɗa akan dakali ya yi bacci har da gwarti. Billahi allazi. Shine wani mai kuɗi ya zo ya wuce wani talaka malam, ya yi irin wannan one side locomotion ɗin, kafar dama tana hagu, kafar wannan ta yi can, kan ya galau hakan nan yana ta shekar bacci. Ya ce can, ya ce ni rabona da irin wannan shekara 15 kenan. Bacci haka saleba in tsaya ina yi hadda mun shari. Ya ce wallahi na fi shekara 15 ina yin na minti 30 firgigit zan tashi. Saboda ya haɗa rigima malam, ya haɗo wa kansa rigima da fitina. Na fata an fahimci magana.